Jama'a masu kallon mu, a hali yanzu muna tare da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi, Alhaji Bashir Isa Mera, Yariman Mera. A mai girma ciyaman, yau kuma da me aka zo?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A kullum muna Allah subhanahu wata'ala godiya bisa samun mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, bisa ga kula da damuwa da ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bayan ya yi tafiya ya dawo, ya isko iftila'in ruwa da ya same mu sako da lungu na jihar Kebbi, wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi bai yi ƙasa a gwiwa ba. Duk inda abun nan ya faru, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kai kansa ya jajanta mu al'umma, kuma ya ba da gudunmawa ta kuɗaɗe masu nauyi da abinci domin tallafa mu waɗanda wannan ibtila'i ya samu. Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi da alheri, Allah ya biya sa da gidan aljanna. Malam Abdulrahman, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kawai da na sha faɗa, duk sanda ya shigo cikin jihar Kebbi, duk lokacin da ya motsa, bai da wani abu bayan aiki, bayan tunanin yaya za a iya taimaka ma al'ummar jihar Kebbi, bai da wani abu yaya za a iya ƙara ɗaga darajar jihar Kebbi, bai da wani abu bayan yaya za a iya ƙara fidda sunan jihar Kebbi a idon duniya. Jiya ma ha ta faru, domin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gwangwaje manya-manyan sarakunanmu na jihar Kebbi guda huɗu da manya-manyan motoci na alharma Abdulrahman, waɗanda a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamna ɗaya tilo wanda ya sai ma sarakuna masu daraja, sarakuna masu alharma, motocin alharma irin wannan gwamnati wata Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A wannan muke fatar Allah ya saka masa da alheri. Shine yau shekara 1 da watanni, duk inda ka gitta jihar Kebbi, sabon mota Kebbi. Gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu da ta fowa ta sai da ya sai ma jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji, DSS, vigilante, civil defense, duka sabbin motoci Hilux Hilux cikin leda tiya leda aka raba musu. Ana ƙara wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sai babur sama ga 1000 aka raba mu 'yan vigilante. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gwangwaje 'yan majalisar dokokin jihar Kebbi da sabbin motocin da duk 'yan majalisun da a tarayyar Najeriya babu 'yan majalisun da da motoci irinsu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gwangwace duk wata ma'aikata mai zaman kanta, board board, da motoci na alhorma na ji da gani. Kamin wannan, kwamishinoni da an gare mu a jihar Kebbi kusa 28, mai girma gwamna ya gwangwaje su da motoci na alhorma waɗanda duk kwamishinan da an Najeriya, jihohin Najeriya, babu kwamishinonin da suka kai kwamishinonin jihar Kebbi motocin alhorma. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun yi zaɓen ƙananan hukumomi, jihar Kebbi sun zaɓi abin da suke so. Gwamnan jihar Kebbi ya yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihi. Ran da aka rantsar da chairman, ran da zai wuce ofis, ran da zai shiga ofis, ya hannanta masa sabuwar mota taji da gani wadda te a leda. Duk ciyamomin jihar Kebbi mataimakansu su 42, babu wanda bai shiga ofis da sabuwar mota bai je rantsar da kansilolinsa. Muna godiya akan wannan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi. To, bayan ya gyara muna gidaje na sarakuna uwayenmu su huɗu, masarauta huɗu, yau duk tarayyar Najeriya in dai gidan basarake ne, jihar Kebbi na alfahari, jihar Kebbi na bugun gaba, babu gidan sarkin da gidan sarkin Kabin Argungu ko gidan sarkin Gwandu ko gidan sarkin Zuru ko gidan sarkin Yauri. Ana ƙara gina gidajen ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, bayan ya sabunta musu fadodinsu, ya ƙawata su, ya zamanta su, kuma sun yi aiki na azo a gani. Kuma ya zo ya ɗauko sabbin motoci waɗanda a tarihin Najeriya duk sarkin da an Najeriya bai da irin wannan mota. Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kebbi da alheri, Allah ya biya sa wanda yake mutunta masarauta, yake ɗaga darajar sarakuna, yake ɗaga darajar al'ummar jihar Kebbi, yake nemo ma jihar Kebbi suna da girma. Allah ya saka masa da alheri. A jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kwatsam sai muka ji ya ƙaddamar da kwamiti na bikin kamun kifin Argungu, Argungu International Fishing and Cultural Festival, bikin kamun kihin Argungu da al'adun gargajiya na duniya gaba ɗaya, wanda duk Najeriya, Malam Abdulrahman, Tana alfahari da wannan bikin kamun kifin wanda aka gada da iyaye da kakanni, wanda a da duk shekara ana yi dai, tun yana ƙarƙashin NA har ya dawo ƙarƙashin local government, har ya dawo ƙarƙashin state government, har ya dawo ƙarƙashin federal government. Yau kamun kifi ne na duk duniya wanda duk ɗan Najeriya yana son a yi wannan bikin kamun kifi saboda alherai da ke shigowa ƙasar tarayyar Najeriya. To dama mai girma gwamna masanin tattalin arziki ne, duk abin da zai kawo arziki a jihar Kebbi, duk abin da zai bunƙasa al'ummar jihar Kebbi shi yake yi. Jiya gwamnan jihar Kebbi ya ba duniya mamaki, ya ba al'ummar tarayyar Najeriya mamaki, ya ba al'ummar jihar Kebbi mamaki. Kwatsam sai muka ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shekara ɗaya cikin ta biyu ya ƙaddamar da kwamiti na mutum 21 na bikin kamun kifin Argungu. Duk ɗan Argungu da duk ɗan jihar Kebbi da duk ɗan tarayyar Najeriya ya kwana da farin cikin ganin wannan kwamiti, domin duk Najeriya babu wani biki na al'adun gargajiya wanda hankalin duniya ke ɗauka, wanda duniya ke alfahari da shi a cikin tarayyar Najeriya irin Argungu Fishing and Cultural Festival. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da ɗauko masana abun ɗan yankin wanda ya san makaman aiki, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Umar Tafidan Kebbi, wanda ya bashi matsayin shugaban wannan kwamiti, babban kwamiti na bikin kamun kifi da al'adun gargajiya na duniya wanda za a yi a cikin jihar Kebbi, cikin garin Argungu, wanda duk ɗan jihar Kebbi na alfahari da wannan bikin. Allah ya saka masa da alheri. Kuma mai girma gwamna, muna baka tabbacin ka aza ƙwarya ga wurinta, domin wannan bawan Allah mataimakinka da kabba shugaban wannan kwamiti na bikin kamun kifin Argungu, muna da yaƙini tabbacin irin ka ne, shi ma ɗan kishin gida, ɗan son ci gaban ƙasa. Kuma 'yan Allah da wannan kwamitin da ka ba shi da su da mutum 21 da aka ƙaddamar, da sakatare ne Sufiyanu Garba Bena, tsohon shugaban ma'aikata ko mai baka shawara yanzu akan harkokin ma'aikatan gwamnati. To mai girma gwamna, kai abin da ya kamata a yi. Kuma muna baka tabbacin in Allah yarda wannan bikin kamun kifin na Argungu zai yi duk bikin kamun kifin da aka yi a tarayyar Najeriya ɗaukar hankali da kuma ƙawata jihar Kebbi da kuma shigo da tattalin arziki a cikin jihar Kebbi. Muna godiya a wannan, Allah ya nuna mana wannan bikin kamun kifin na jihar Kebbi na duniya wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kaddamar da kwamiti jiya, an yi an lafiya, an gama lafiya. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi, ka sani ka yi abin da ya kamata a yi, domin tenuwar ka ta farko shekara 1 da wata 6 ka lalabo da bikin kamun kifin Argungu. Mun ga an yi Ifola a Zuru, an yi rigata a Yawuri. To kuma dama tun can Zurun ka faɗa saura Argungu Fishing and Cultural Festival. Sanin shi ne bikin da ya kowane biki girma, bikin da ya kowane biki daraja, al'adar ta kowace ɗauka hankali ga duniya. Yau ka ƙaddamar da ita a jiya. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Muna godiya ko muna kira ga 'yan kwamiti su sani wannan bikin kamun kihin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kaddamar abu ne wanda zai ƙara kawo ci gaba a jihar Kebbi. Dama mai girma gwamnan jihar Kebbi bai da wani abu bayan ya ga ta yaya na zai haɓaka tattalin arzikin jihar Kebbi, ta yaya na zai ɗaga darajar jihar Kebbi, ta yaya na zai hidda sunan jihar Kebbi. To dama Allah subhanahu wataala ya ba mai girma gwamnan jihar Kebbi dan kishin gida. Da irin wannan abubuwa, shekaran jiya yake zuwa sakatariya, sabon sakatariya, ni da kaina ne je ni zagaya. 98% na aikin sabuwar sakatariya ta jihar Kebbi da ya faɗa yau ba ai shekara ɗaya ba an yi kusan kammala shi. 98% an ƙare shi. 2% ma ina baka tabbacin 'yan Allah da ba ya wuce sati ɗaya ko biyu ana ƙare shi. Don haka mai girma gwamna mai faɗa da cikawa ne. Muna kira ga shugaban kwamiti na kamun kifin Argungu, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Umar Tafidan Kebbi, bisa ga wannan aiki da mai gida ne mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗora masa, ya tsaya ya jajirce. Dama jajirtacce ne, domin da shi da gwamna duka jajirtattu ne, tsayayyu ne, duk abin da suka sa kansu ya sun yi shi. Mu ga wannan kamun kifin na Argungu Fishing and the Cultural Festival ya yi nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da nasara. Bayan dukkan abinci, ko shekaran jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je Shanga, ya je Rara, ya je na duk wurin duba ɓannar da ruwa ta al'umma jihar Kebbi. Kuma duk inda gwamna ya je, kuɗi ya kai masu nauyi, abinci ya kai a jibge a raba mu al'umma. Allah ya saka masa da alheri. Jiya ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya karɓi baƙi daga gwamnatin tarayya, sun kawo palliatives na abinci na mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Gwamna ya tarbi baki, ya amshi wannan abun, ko da suka zo kuma ya raba abinci, yana kan raba shi, ƙari ne kawar ka ƙara zuba ruwa cikin gulbi. Allah ya saka ma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da alheri, Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.